Najeriya.
Eh, ina ji.
Wane ne ka ga ya fi kowa kyautatawa a cikinsu?
To, kyautatawa. To, du dai, amma Buhari yana kyautatawa tunda yana ɗan abu nan, akwai zaman lafiya, kuma bayan haka yana ɗan kaiwa, yana ɗan ƙoƙarta a makarantunmu, yana kaiwa ‘ya'yanmu abinci.
Gaskiya ne kuwa.
Ku, ai ka san ku ke kaiwa ku.
Mune kuwa.
Abun ba ƙarya ba ne, ku ke kaiwa.
Mun shiga wallahi.
Ko? To, shi ne saboda haka ni da yake ni mai kwaɗayi ne. Da yake ni mai kwaɗayi ne, shi ne ya ɗauka min hankali. Nake zaɓu, nake abunan ɗinsa. Eh, wannan shi ya ɗauka min hankali. Da yake ni mai kwaɗayi ne.
To yanzu baba.
Kwaɗayi kaman kura nake fa. Wannan abincin ka gani ma ina kaiwa Kano na ina karɓowa.
Eh,
To saboda haka ya ɗauke min abunan, abincin da yake kaiwa ɗin nan.
Gaskiya ne kuwa.
Kuma kace ta ɓangaren abunan ne ake kai mana.
Eh, Buhari ba?
Ta ɓangaren Buhari ake kai mana.
Shine, shine.
To yanzu baba.
To saboda haka nake ya ɗauka min hankali nake son sa.
Eh.
Iwana.
To yanzu Baba.
Iwana.
Yanzu wannan yana nuna cewar idan Buhari ya sake fitowa neman takara, Buhari za ka zaɓe shi ko kuma dai kana ganin za ka zaɓi waninsa?
Eh. To, sai yanda ta yiwu.
Eh, ko?
Sai yanda ta yiwu, bazawara ai ba so wanda zai aure ta ba.
Eh.
Ko ba haka ba? Ba so wanda zai auri bazawara ba.
To amma yanzu ba ka gane.
Sai an da wanda rabonsa ya rintse.
Babba, kamar rabon abincin nan da kake cewa ana yi, ana kuma taimaka maka.
Eh.
Kana jin fa yanzu idan wata gwamnatin ta hau za ta ci gaba da raba abincin nan, kaga fa da ba a baka ba. Shi ne ya zo da wannan tsarin na ba da abinci. Idan kuma ya sauka, wanda zai hau ba lallai ya yi ba, ya ci gaba da yi ba.
Ba sai ya yi mana.
Eh?
Ba da ba son haka din ba.
Eh, to amma yanzu za ka iya zaɓen sa ne saboda raba abincin nan da yake yi?
Eh.
Ko kuma ba za ka iya zaɓen sa?
To kuma wannan kam ai kuma wannan kam ai ni ɗin nan.
Eh.
A nawa ganin, ni dai talaka ne, a ƙauye ma ni talaka ne.
Eh, a ƙauye.
Ka san hukuma bayya kaɗan. Mai anguwar ƙauye ma hukuma ne fa.
Hukuma ne.
Ya gindaya abunan kara, ya ce kar ka ƙetare, ga anda za ka ƙetare.
Eh.
To ba shi kenan ba. Ta jauro ta mai anguwar mu, maganar mai anguwar mu zan bi.
Oh, za ka
An da ya zaɓa duni ma a nan nake.
Can kake.
Yawwa.
To yanzu misali, kaman ɗazu na ji kana maganar 'yan majalisu, wato su ɓangaren su Zanna. To shi Zannan nan yanzu ya yake a wajenka?
A Zanna yanzu na koma ba ‘'ya'yana sai su zo su kewaye ni ba.
Eh.
Saboda ɗan ƙaragon da nake kaiwa.
Eh.
To zannan ya je dai dole za mu zo mu kewaye shi.
Eh.
Ko da ba ta ɓangare, ko ba zaɓinsa za mu yi dai, za mu gaya masa magana mai daɗi.
Eh.
Sai ya jiƙa mu kawai sai ya tafi. Ya ce ci ya je Sabon Kafi jifansa ake, daga ƙauyenmu sai ya je Marmanci.
Eh.
Ko?
Haka ne kuwa.
To, sai ya tafi Marmanci.
To yanzu bayan
To,
Babba, Bayan kuɗin nan da yake baka, akwai wani abu kuma da ya muku wanda 'ya'yanku za su iya moransa ko da ba kwa nan?
na? Eh.
Za su ce wannan Zanna ne ya zo ya mana shi?
Eh to, ai abun dai, to, yau ai, ko abunan ne, ko ralla Litinin ne aka yi ɗigel, to wallahi abunan a cikin sauro ya wuce ma sangi aka yi ta rarraba, to za a ajiya maganin wataran ai.
Oh, sauran ya
An ajiye.
Yanzu sangen da aka raba maka, Zanna ne ya kawo maka ko kuma ba shi ne ya kawo maka ba?
A'a, mu dai an kawo daga, ban san wanda ya turo ba, a sakatariya aka
Ba fa maganar Zanna ake, bayan kuɗin da yake baka, akwai wani, bayan kuɗin da Zanna yake baka, akwai kuma wani abu da ya taɓa yi, ko ginin masallaci, ko tona bohol, ko jawo muku wuta, ko kuma ɗan gyara muku wasu abubuwa da ya taɓa yi wadda yaran ku nan gaba in sun zo ko da ba kwa nan za su ce wannan Zanna ne ya zo yi, za su iya amfanansa?
Eh. Eh to, wannan kuma, ai wannan kuma yanzu, wannan kuma shi Zanna Ya ce tun da yake ma a bana ya shiga mulkin, ya shiga siyasa. Bai taɓa tsayin wani matsayi ba. Hei ɗan kadaran da Allah ya bashi. Haka ya faɗa
fa. To da ya shiga ya ce muku ana bashi kuɗi ko ba a biyan sa?
Ina?
Ana biyan sa ko ba a biyan sa?
Ana biyan sa albashi mana.
To bayan albashi ba a bashi wani abu ya ɗan rage muku wasu abubuwa?
A, za a bashi mana.
To amma yana rage muku?
To, ana abuna, ana.
Kai dai ba fa na gane ka. In dai maganar gaskiya ce akan Zanna baka so ka faɗe ta. Tunda dai ka san baya muku amma ka gagara cewa baya muku saboda yana ɗan baka Yana, yawwa.
ɗan taro. Yana yi mana mana. Yana yi mana mana.
Yana muku.
Bana kaga yatsun hannun mutum guda nawa ne?
Biyar. In an haɗa.
Biyar ko?
Goma, goma dai. Ko na hannu ɗaya.
Wannan hannu, na hannu ɗaya.
Wani yana da biyar, wani yana da shida.
Yawwa, to da aka sallar layya da ya zo, mutum biyar a ƙauyen mu tsofi wanda Zanna ya ba su suka sayi dabbobin layya.
Allah fa.
A Allah.
Mutum biyar.
Aka ce fa.
Mutum biyar, Allah.
Aka ce fa wai da a baka kifi gwara a koya maka yadda kake kama kifi ne ko menene?
Haka ne?
Eh.
A, to kuma wannan kam. Kuma wannan kam ai wajen nan sun yi layya da abunan ɗinsa, sun ci miya mai daɗi, ai tsoho sai ya ce, "Zanna Allah ya masa albarka." Ya ci miya, ya ci nama, kuma sai ya ce, "Allah ya masa albarka."
To yanzu baba, daga ƙarshe, wani irin saƙo za ka tura da Buhari saboda mun ga ɗan uwanka ne Bafulatani, ko da da Fulatanci ne, addu'a dai. Saƙo da Fulatanci, wani irin saƙo za ka tura masa da Fulatanci saboda mun ga ɗan uwanka Bafulatani ne?
Mi wi'ay Buhari, Allah mo waɗi kewtatawa, amma Allah waɗan mo barka. Allah waɗan mo barka. Allah waɗu mo te'a debbo gaɗanɗo mo. Bayan haka bo, Allah waɗu mo nyootana du al'umma limse e babur. Fuu ni kadi Allah waɗu mo ɗumanto mo kewtatano al'umma gonɗum ɗumantini maako. Na? Allah waɗu mo kewtatano al'umma maako ko woni gaɗa maako.
To shikenan baba.
Ai ka san shi fa